Ake yin kasafin kowane lamari da tacce gun Ubangiji. Malamai sun ce abin da ake nufi, tare za mu zo nan gaba insha Allah ta'ala, a cikin kwanakin nan guda 10 ne, in ka so ka ce kamar da muke faɗa a harshen zamani, Allah ke yin budget ko kasafin shekara, ka san komai a tsare yake. To a waɗannan kwanakin ne bayani zai zo ƙari kan haka dai dan Allah nan gaba. Sannan kuma al'amari daga wurinmu, lallai mun kasance mu masu aikowa ne, rahama ce daga wurinmu, lallai Allah shine mai ji sannan masani. Allah kuma ya faɗa, lallai mun saukar da Ƙur'ani a dare na Lailatul Qadr, dare ne wanda yake ibadar ciki tafi ibadar wata 1000, suka ce shekara 80 har da ɗoriyan biyu. Lallai musulmi na gari, Allah ka sanya mu cikinsu, ya kamata kowannenmu ya ƙara jajircewa, ya ƙara sa himma, ya ƙara yin ta maza, ya ɗaura ɗamara kamar da muke cewa, ya yi tsayuwa, tsayuwa ta mai daka, ta fi ta mai daka da in ta gaji ta iya ajama ta ɓanta tafi abinta. Tsayuwa sosai gidigat a wannan lokacin. ‘Yan uwa, Ramadan duka duka sati 2 muka ce gashi nan yana zuwa. An yi shirye-shirye, yawanci mutane sun yi tawaita auratayya saboda zuwa Ramadan. To gashi nan ya zo, yana shirin mana bankwana. Wannan juma'a, juma'a ɗaya ta rage mana a Ramadan, daga ita babu wata kuma. Kai ka ce ba wancan ba ne nake cewa juma'a farko kenan a Ramadan. Likulli bidayatin nihaya, duk abin da ya farko zai ƙare. Wuyan aiki wallahi ba a fara ba, to gashi nan mun fara, mun farkontu, mun tsakantu, muna shirin ƙarshentuwa a cikin wannan wata. Ya Allah, a farkon da tsakiyar da ƙarshen ka lulluɓe mu da rahamarka da kyautarka da baiwarka da afuwarka da suturtawarka da arziki mara iyaka, ka gyara imanin ya rabbal alamin. Mu zamanto cikin waɗanda suka dace da wannan azumi har Allah ka kalle mu ka ce da mu inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Amin ya rabbal alamin. Yan uwa musulmi, Nana Aisha take cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 1174, haka ma Bukhari ya rawaito da sauran malamai na sunna sun rawaito. Ta ce idan goman ƙarshe na Ramadan ta shigo, manzon Allah ya kasance alaihi salatu wassalam, wato ainihin sai raye dare gaba ɗaya. Ma'ana an aje bacci kenan. Kar ka fahimci ba a baccin ne, amma baccin akan kasafi mai yawa, in ka so ka ce sulusi biyu na daren ba bacci ake ba. Gwari-gwari, in za ka ɗauka dare awa 12 ne, to awa 8 na tafiya ne a tsayuwar dare. Kuɗin shi kenan, je ka yi rurumi huɗu, saboda bacci dole ne. Amma ka sani ba lokacin bacci ba ne kuma. Har ma abota ilimi na cewa akwai wanda idan mala'iku suna bin gida-gida, suna ina masu ibada, duk wanda aka gani yana bacci sace wannan haramtacce ne, ko rabu da shi, wannan marar rabo ne, ban da shi. Ka so haka? Ba zan so haka ba. Mala'iku na zagayawa a goman ƙarshe, duk wanda aka samu ya kashe da cikin bacci, wani ma a'udhu billah, kallace-kallacen banza yake a Ramadan, shan abin da bai halce kan ba a Ramadan, shan taba a Ramadan. Allahu akbar. Ai ba sai Ramadan ba, shi sabo a duk lokaci a bashi mana, amma wasu lokuta fifitattu ne, ɗagaggu ne, Allah ya ɗaga su. To saboda haka idan mala'iku na zariya gidaje, lallai su tadda mu a tsaye kyam kan ibada, suna yi muna yi. Don har suna cewa, za mu gani nan gaba, a wannan daren mala'iku sun fi adadin yashi na ƙasa. A wannan daren, in dai za ka yi lissafin yashi a teku, ba teku ɗaya ba, tekunan duniya, to adadin dandazon mala'iku a wannan Lailatul Qadar, wallahi adadin su ya fi yashi. Ga sunan ba ka iya ganin su, to sai dai an sha maka ce maka ido gabarin kallon su. Wata halittar Allah zai ba su dama su gansu. ‘Yan uwa masu girma, haka ta faɗa Nana Aisha.
Annabi kan zage dantse a wannan lokaci ya farkar da duk iyalan shi. Da haka yan uwa, daga yau in mun yi sakaci a kwanaki 20 baya, to lalle kada Allah ya gan mu cikin nawa da rawan gaban hantsi da rashin daidai a kwanakin da suka rage guda 10. Ita dama amfani ake da ita don kar ta wuce. Sai ya farkar da iyalansa, sannan kuma ya ɗaure almi'izar kwarjalle, sai ɗaure. Suka ce ana nufin kinaya kenan gabarin ma kwanciya da matan na aure. Misali, mutum ya ƙura da matar shi, ya ce wanci tashi mu yi ta ibada, la'alla ko Allah ya karɓa mana, la'alla Allah ya da azumin mu, yani abubuwa na fata mai matuƙar yawa da bai kamata a yi sakaci da su a wannan lokacin ba. Yakan yi ijtihadi cikin ibada, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma nan gaba zan ambaci wasu daga cikin darajoji na waɗannan kwanaki guda 10. Kaga daraja ta farko dai, manzon Allah yana zage damtse a cikin kwanakin nan 10. Duk cikin darare ba inda aka ce naka in ba ciki ba. To ashe sanin darajar daren ne. To wannan khasiyya ce ta farko kenan. Na biyu, Allah ya sanya daren alqadar a ciki, bai sa a Muharram ba kusan watanni. Kaga wannan wata daraja ce da Allah ya keɓe wannan dare shi ma. Har manzon Allah yana cewa lalle ku yi zabari, lalle ku je ku yi kwalema, lalle ku binciko ku nemo, lalle ku yi kirdado na wannan dare a goman ƙarshe. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ibn Taymiyyah yana cewa, Allah ya rahamshe shi, idan haka lamarin yake, ashe ya kamata duk goman ƙarshen ne kawai a ci gaba da wannan farauta din, a ci gaba da wannan nema. Karka ce ina jiran 23, ina jiran dalala, duk gaba ɗaya daren kawai ka yi ta yi, tare da ƙarfin tunani na kaiwa ga 27 ga wata. Inda za ka je harami ka ga dan 27 za ka sha mamaki, garin kan yi cikan kwari, saboda yawanci akwai tunani mai ƙarfi. Wannan shine lokaci da ake sa ran samun Lailatul Qadar. Mu ma za mu samu anan da idan Allah, in Allah ya datar da mu, Allah ka datar da mu. Daraja ta uku, a wannan dare ne Allah ya saukar da littafin shi shuma gaban littattafai gaba ɗaya, shine Qur'ani, wa muhaiminan alai, shine alƙal littattafai. To Allah duk bai saukar da shi a kowane lokaci sai wannan, kuma da dalili ai akwai hikima. Ya keɓe Lailatul Qadar, ya saukar da littafin shi dan ka san falalar daren da falalar shi littafin. Wannan ita ce falala ta uku. Falala ta huɗu, ibada cikin Lailatul Qadar a wannan daren ta fi ibada ta ainihin wata 1000. Mun riga mun ji wannan. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ga wannan wata ya halarto ku, a cikinsa akwai dare wanda ya fi ibadar shekara 1000. Duk wanda aka haramta mai, duk wanda aka yi masa kwalele bai samu yayi ibada ba, wayyo wannan mararrabo kenan, ka ta fara mararrabo. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi na Ibn Majah, kuma ainihin Al-Mundhiri ya kyautata wannan hadisi. Na biyar, wannan dare akwai alkhairai da albarka masu yawa, domin Allah ya ce mun saukar shi fi lailatin mubaraka. Mubaraka idan fi albaraka, ko shakka babu, ko ba a gaya maka ba cincirin don mutane a lokacin, ko ba a gaya maka ba cikan masallaci, wallahi ba da banza ba, ko ba a gaya maka ba kai kana jin ɗanɗanon ruhin Ramadan a jikinka, yana tafiya sai kamar ya tafi da alkhairansa na misali, dan sai ga masallaci ya fara rama kuma adadin yana ja da baya. Ko me faru ne? Dagewa kan sallar dare sai ga ta ja da baya. Amma in daren ya zo, wallahi sai ka ji baka jin kasala, ba za ka iya baccin ba, inda imani, inda himma. Amma yana tafiya sai kasala kuma ta zo. Yanzu kusan kowa cikinmu na imani da wannan, kusan da wuya a ce duk cikin ba wanda bai karanta Qur'ani, ko da baka sauke ba. Wani Qur'ani daga Ramadan sai Ramadan, amma ya karanta a Ramadan din. Wasu kuma ina tabbatar muku ba muna Juma'a ba, to kila suna sauka ta uku a yau, sauka ta uku tunda sati na uku da fara azumi kenan. Satin farko sun sauke, satin da ya wuce na biyu sun sauke, ga na uku sun sauke. Kila suna da azama da niyyar su yi sauka khitamuhu miskun sati mai zuwa. Kaifa nifa Kufa ka sauke? Sauka nawa kai? Karatu nawa kai? Sadaka nawa kai? Halattar nawa kai? Fata nawa kai? Ka kame baki ga barin sharri sau nawa? Ga lokacin ya zo, musamman goman ƙarshe, saboda in mun samu kasawa a kwanakin da suka wuce, to kar mu wannan kwanaki kuma su wuce ba tare da mun ci amfani yadda ya kamata ba. Allah ka datar da mu. Wannan hadisi kuma falla ta shida, wannan wata mala'iku na saukowa da shugabansu mala'ika Jibril da izinin Ubangiji bisa dukkanin umarni. Malamai suka ce mala'iku, kamar da azin na faɗa da nan, mala'iku a wannan dare adadinsu da cincirindansu haiwansu ya fi adadin tsakonkwani ko ka ce yashi ko rairayi da ke ban ƙasa, yawansu kawai, adadinsu kawai. Wannan magana Ibn Khuzaima ya rawaito, kuma Albusiri ya hassana shi, shi kuma ya sa shi cikin sahih ɗin shi. Sannan na bakwai, akwai aminci har hudowar alfijiri. Akwai, saboda a wannan lokaci miyagun aljannu da baƙaƙen ainihin wato masu tamarrudanci ana ɗakwarantar da su, amarantar da su, ana su sukuni, miyagun aljannu kenan. Da haka Allah ce salamun hi hatta matla'il fajr. Falalar wannan dare na takwas, a ciki ne ake kasafin duk abin da zai faru. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Wani zai yi aure, wani zai yi kaza, wani ajalin zai sauka. A wannan lokaci Allah ke kasafin shi. To lokacin da Allah ke kasafta tsarin shi, Allah ya ganka kana roƙon shi mana. Ya Allah, in ka kaddara ni kaza ne wanda yake mara daɗi, Allah ka canza min. Umar ya wannan addu'a, yace Allah, in ka rubuta ni cikin yan wuta, Allah ka canza. Subhanallah. Da haka suke cewa ba abin da ke taka ma kaddara burki sai addu'a. In an kaddara wa mutum misali wani bala'i kamar girman dutse, a'udhu billah, albarkacin addu'a sai ya zama bala'in ya koma kamar ƙwayar masara. Kaga dai bala'in ya sauko, amma ba shi da ife, ba shi da tasiri, albarkacin mai addu'a. To waɗannan kwanuka kar mu sakaci da su, ƴan uwa masu daraja. Na tara, tsayuwa a wannan dare kan zama dalilin kankare zunubi da suka wuce. Saboda hadisin Bukhari da Muslim, manzal sassa yana cewa duk wanda ya Lailatul Qadr ya tsaya yana mai imani da neman lada, an gafarta mai abin da ya wuce na zunubinsa a wannan daren. Na 10, ana keɓe waɗannan kwanaki da ibadar i'tikafi. I'tikafi lazimtar masallaci a lokaci keɓaɓɓe, a munasaba keɓaɓɓiya, saboda ibada keɓaɓɓiya, a kwanaki keɓaɓɓu. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya yana i'tikafi a goman ƙarshe. Hadisin da ke cewa babu i'tikafi idan ba masallatai guda uku ba, hadisin Huzaifa, na'am, hadisi ne hasan mai kyau, sai dai ma'anarsa ana nufin cikakken itikafi ake nufi, ba korewa ba, saboda la itikafa la nafiya tanfil wujud, tanfi siha, tanfil kamal, kamala take korewa. Ai taqdiri la itikafa kamilan muta'alliqun bi mahdhuf, abin da ya kamata ka faɗa kenan. Amma za a yi itikafi hatta ma a masallatan da ake sallah biyar a wani ra'ayin, sai da ra'ayi ne mara ƙarfi, sai dai kai itikafi a inda ake sallar juma'a, dan zaka tilastu zuwa ga sallar juma'a, wanda ba a son kuma ka fita daga mu'takaf ɗinka. Na 11, a wannan dare ana son a yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hadisin na Aisha, Tirmidhi ya ruwaito, kuma hadisi ne hasan, tace ya Rasulullah, idan na san ga wannan dare Lailatul Qadr, me zan ce? Sai ce ki dinga faɗin wannan magana. To muna so mu ja hankalin masu ƙarawa Allahumma innaka afuwun karimun. A iya abin da muka sani, karimun babu ita wannan kalmar, babu wannan lafazin, so kar ka ƙara. Idan ko dai kana faɗa ne ba kana nufin hadisi ba ne, addu'a kake yi, to shikenan. Amma mafi kyau dai ka bar, tun da kana da lafazin annabin sallallahu alaihi wasallam, ya sanar lafazin karim bai faɗa ba, to Allah taqayyat, kada bai bayantu, ka tsaya wurin, yafi alkhairi kawai. Amma bai kore ka zo ka ce Allahumma antal karim ba, amma da sunan hadisi lafazin karim bai zo ba. Wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan kwanaki da muke shiga.
Yau muka shiga waɗannan kwanakin. Saboda haka sai a ƙara himma, a jajirce, a yau ta karatun Ƙur'ani da istighfari da sadaka da neman gafara waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah. Karo mance yawaita ma ƙasar mu addu'a, halin da muke ciki na barazanar tsaro, mu sanya ƙasar mu addu'a. Zaɓen da za a yi baɗi, Allah ya sa a yi lafiya, a kuma yi lafiya. Jagoranci jegun hannun mutane kirki, ba mutane waɗanda suke azzalumai ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama salli wa ali innaka Hamidum Majid. Allah ka ba mu nasara a cikin ibadojinmu. Allah ka taimaki addininmu. Allah ka ɗaga sunna. Allah, wannan ibada ta mu, Allah ka karɓa mana. Allah ka kiyashe mu da hasarar imani. Ya Allah, waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, ka ji kansu ya Allah. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah kar ka samu hasarar imani. Ya Allah, muna roƙonka imani tabbatacce da zuciya lafiyayya da ciki mai ɗauke da haƙuri da koyi da Annabi sallallahu alaihi kowane yanayi, sannan ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.